Wallahi yunwa nake.
Kar ki bashi komai. In ma kin bashi, ba komai yake sha ba banda ya sha wiwi kawai da ƙwaya. Ni na gaya miki.
Dan Allah Hajiya, ko ₦50 ne, wallahi yunwa nake. Hajiya.
Ban hana ka zuwa nan ba. Ban hana ka zuwa kana kuran mar customers ba.
Ya mai.
Ware a nan wajen. Hajiya, kullum haka yake zuwa ya kori customers da yawa, ka zo kana musu maula. Ware ka bar wajen.
Hajiya, ko ba za ki ban kuɗin ba, dan Allah ko rogo ne, ina nan gangaren. Ɗan bakin ciki ɗan da'u.
Ka ware nace, ka ware ka bar wajen.
Ya isa mana, ya isa.
Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne.
Yawwa, am ki haɗo mun tea da kuma abinci ki kawo min dining. Ni kam ina Daddy, Mommy da kuma Abba? Ban gan kowa a gidan ba.
No, Daddy bai dawo ba, Umma kuma tana ɗaki tana bacci, ai Abba kuma yana ɗakin sa yana gida.
Okay. Ki kawo min, ina jiran ki a dining.
Okay, to no problem.
Hajiya, ko ba za ki ban kuɗin ba, dan Allah ko rogo ne, ina nan gangaren. Allah Hajiya, ko ₦50 ne, wallahi yunwa nake.
So zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya. Harbi na kuma bai da magani sai in burin masoya ya cika.
Na shiga uku. Anti, ba dai abincin bai yi daɗi ba.
Me yake ai baki taɓa abinci mara daɗi a gidan nan ba. Ki san me nake so da ke? Ki haɗa min wannan abincin. Ki kai min mota. Idan Umma ta tashi daga bacci ki ce mata na je nan kusa ba da jimawa ba zan dawo. Maza. Bashir. Bashir. Tashi.
Abinci ke kawo?
Abinci na kawo. To tsaya tukuna, tsaya, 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 tsaya. Ka wanke hannunka mana kafin ka ci abinci. Ka sa hannunka a haka ka ci? Ka sa hannunka. Kaga, ci abinci a hankali mana, kar ka ƙware. Babu wanda zai zo ya taya ka cin abinci, don haka ka ci a hankali.
Ba shi fa yau take sallar kafa. Hannu baka hannu ƙwarya kawai kake. Billahi lazi ko ni na samu na ƙwari.
Amma me yasa Ke barin shi da yunwa. Yanzu a ce duk wurin na a rasa wanda zai iya bashi abinci ya ci?
Haba ke kuwa. Mene ribar bawa mahaukaci abinci, ɗan ƙwaya, ɗan wiwi? Masu hankali ma ina aka ba su abinci balantana ɗan ƙwaya.
Ai ko dan illar yunwa ya kamata a ce a cikin ku kuma a cikin mutanen da suke nan gurin a samu wanda zai bashi abinci mana.
To idan yana so a taimake shi, ya daina shan wiwi, ya daina shan ganye, za mu ɗiga bashi abinci. Amma kullum kana bola baka da ake sai shan wiwi.
Allah ya saka miki da alkhairi, Hajiya. Bari in je in ɗauko leda in zuba sauran abincin.
A'a. Ba sai ka zuba a leda ba, ka bar kwanon, in ya so idan na dawo gobe sai in tafi da shi. Da wannan da lemunka da ruwa, don Allah a ci a hankali.
Bismillah. Allah. Kar ka fada. Kar ka.